Barka da zuwa tashar Kahuhu Arewa TV. A labaran namu na yau za ku ji cewa gwamnatin sojan ƙasar Nijar ta fitar da sunayen 'yan majalisar dokokin riƙon ƙwarya. Shugaban mulkin sojan jamhuriyar Nijar Janar Abdurrahmani Tchiani ya amince da naɗin mambobin majalisar dokokin riƙon ƙwarya na ƙasar su 189 da aka gabatar masa a babban birnin ƙasar wato Yamai. Idan ba ku manta ba dai, shugaba Abdurrahmani Tchiani an naɗa shi ne shugaban ƙasar Nijar a yanzu haka, wanda zai ja ƙasar Nijar zuwa shekaru 5. Mutanen wanda aka zaƙulo daga ɓangarori daban-daban na al'ummar naɗin nasu na zuwa ne sama da kwanaki 2 bayan da shugaban ya tabbatar ya rattaba hannu kan wani ƙudirin doka da ke fayyace ayyukan 'yan majalisar. A wannan kwanakin da suka gabata, gwamnatin mulkin sojin Nijar ta buƙaci kantomomin ƙananan hukumomi da su turo da sunayen mutane da za su wakilce su a majalisa ta dokokin riƙon ƙwarya da ke shirin soma aiki nan gaba. A cikin wata sanarwa da gwamnatin ta fitar, shugaban ƙasar ya sha alwashin sanarwa al'ummar duk wani batun 'yan majalisa da za su tattauna a kai. Haka kuma shugaba Abdurrahmani Tchiani ɗin ya ce babu gudu babu ja da baya, za a yi aiki kafaɗa da kafaɗa da duk wani ɗan ƙasar Nijar da yake shirin ba da gudunmuwarsa wajen ci gaban ƙasar Nijar ɗin. Wannan kenan. A nata ɓangaren kuma, shugabar hukumar nan mai kula da raya tattalin arzikin Afirka ta Yamma wato ECOWAS ta ce ya kamata ƙasar Nijar ɗin da Burkina Faso da Mali da su canja shawara a kan cewa su dawo a tattauna da su domin su ci gaba da kasancewa a cikin ƙasar Afirka ta Yamma, ma'ana wato ƙungiyar ECOWAS. Wanda tuni dai su 'yan ƙungiyar ECOWAS ɗin suka fidda sabbin haraji ga ƙasashen da ba sa cikin AES. Wannan suna ganin cewa ba zai haifar da ɗa mai ido ba, wanda idan har su ma sauran ƙasashen suka rattaba musu haraji, to abin zai je ya cutar da talakawan ƙasashen guda biyu ne kawai. Domin su shugabanni ba su ne suke amfanar wannan ƙungiya ba, sai dai 'yan ƙasa da ƙasa. Ita dai wannan ƙungiya, idan dai kana ƙarƙashinta ta ECOWAS, za ka shiga kowace ƙasa kyauta, kuma kayanka kamar yadda za ka yawo da shi a ƙasarka bambancin kaɗan ne da wanda ba ƙasarka ba. Haka idan za ka je ka wannan ƙasa ba sai ka yi biza ba, wanda a halin yanzu da ake ciki samun wannan tsaiko da aka yi ya sa dole sai an yi biza da ɗan Najeriya ya je ƙasar Nijar. Haka shi ma in dokar ta tabbata, ɗan Nijar sai ya yi biza ya shigo Najeriya, wanda a fuskar kasuwanci kuma wannan ba ƙaramar illa ba ce a cewar ƙungiyar ECOWAS ɗin. Ko me ma dai menene dai, Allah ya kyauta. Kafin mu karkare labaran namu, za ku ji cewa shugaba Abdurrahmani Tchiani ya amince da naɗin 'yan majalisar riƙon ƙwarya. Sannan za ku ji cewa ECOWAS ta yi kira ga ƙasashen guda uku wato Nijar da Mali da su dawo a tattauna da su a kan teburin sulhu domin a zauna a ci da yankin Afirka ta Yamma gaba. Kar ku manta, idan kuka fara ziyartar mu a wannan tasha mai albarka ta Kahuhu Arewa TV, ku danna subscribe da ƙararrawar sanarwa. Mun gode.